Na yi magana akan sojojin 'yan daudin sojojin Najeriya. Na ga wasu ƙananan sojoji suna ta kawo hotuna na suna yin magana a kai. To ni na so in tarar muku da cewa ku ba ku kai na yi da ku ba, kuma sannan maganganu na ba da ku nake ba, da iyayen gidanku nake, da kuma masu hankalin cikin ku nake. Dan masu hankalin cikin ku waɗanda suka san me suke yi, idan suka tsaya suka saurari magana na, na rantse da girman Allah sai dai su ki gaskiya, amma za su ce gaskiya na faɗa. Amma da Allah dan Annabi ku abin tausayi nake kallon ku wallahi. Ku ƴan ƙananan nan wanda ba ku gama wanke kashin jikin ku ba ma, wallahi al'azim ku tausayin ku nake ji. Saboda a yau an ga dama a je a cilla ku inda za a kashe ku, an kashe banza kuma ba abin da zai faru. Ba fansho, ba garatuti, babu komai, kun tafi iska, ƴaƴan kuma a wulakance za su mutu. To da iyayen gidanku waɗanda suka san me nake, waɗanda suka san iyayen gidanku ni su da su nake, kuma da masu hankalin cikin ku suke, dan da masu hankalin ku suna saurara na, in dai akwai masu hankali daga cikin ku za su ce magana Ali Suwaga gaskiya ne. Amma da yake ku yara ƙanana ne, ƴan bana bakwai ne, ba abin da kuka sani a aikin soja, to ku ja bakin ku ku shiru. Abin da yasa na ce muku ƴan daudu ne, ina da dalilai na da yawa, duk da dai na kawo dalilai da yawa kuma zan ƙara kawowa still saboda ya ƙara shiga kanku. Zan fara gaya muku a ƙasa ta farko kenan. Ƙasa ta farko, duk rikicin nan da ake yi, kun tabbatar da cewa akwai ƙasar Chadi. Yanda Najeriya take da daji, haka Chadi take da daji. Yanda Najeriya take da gurin ɓoye 'yan ta'adda, haka ƙasar Chad take da ɓoye gurin 'yan ta'adda. In tambaye ku mana, ku gaya mana wani sansani ɗaya ne na 'yan tawaye wayanda suka kafu kusan shekara 15 a ƙasar Chadi wanda har yanzu suna rayuwa a cikin Najeriya? Babu shi. Ku je ƙasar Nijar. Nijar ta linka Najeriya a faɗin ƙasa ya fi so 10. Ta linka ta ya fi so 10. Idan ba bakin bodan Libya ka je can ba, shi ma kuma sai dai su shigo boda su koma, amma ba dai a cikin Nijar ba. Babu wani sansani guda ɗaya wanda za a ce wannan da'ima an karɓe shi kusan shekara 10 yana zaune a hannun 'yan ta'adda a ƙasar Nijar, babu shi. Ƙasar Chadi da ake ƙoƙarin a mata irin wannan garkuwar da aka yi wa na Najeriya, shugaban ƙasar Chadi muka ga ya sa teni, ya sa kaki, ya hau jirgi, ya shigo tafkin Chadi, sai da ya tabbatar duk bakin bodansa da 'yan Boko Haram suka karɓa duk sai da ya ƙwace ku. Ku mun kawo muku wannan bidiyon. Kuma ƙasar Chadi ta sha ta taso tun kafin ma wancan shugaban ƙasan, ba ma wannan sabon shugaban ƙasan ba, tun lokacin Idris Deby ya sha ya taso ya ɗauko tawaga da kanshi ya zo bakin boda ya ce ku fito ni maganin 'yan ta'addan nan. Amma da yake ku 'yan daudu ne, sai dai ku koma gefe har ya gaji ya koma. Wannan Idris Deby nake ma magana. Ya sha ya taso ya zo bakin boda yana jiran ku, har ma akwai lokacin da ya yi zuciya ya zazzagi Najeriya. Amma da yake ku 'yan daudu ne, kuna biyo 'yan siyasa, kuna biyo manyan sojojinku, kuna biyo doka da oda na banza na kashe ƙasa, kuka kasa yin komai. Gashi nan muna da 'yan ta'adda sama da shekara 10 da basu bar gurinmu ba. In kai ka da nisa, ka je Sudan. Sudan an kwashe kusan shekara 2 ana yaƙi, sai da 'yan tawayen nan suka karɓi a cikin kaso 80, sai da suka karɓi a cikin kaso 100, sai da suka karɓi kaso 80 na Sudan, kaso 90, kaso 10 ne kawai yake hannun gwamnatin Sudan. Amma gwamnatin Sudan da ta yunkura yau sai da ta kai su har bakin boda, kai babban birnin har Aso Rock 'yan tawaye suka karɓa. Ni na tabbatar da cewa da 'yan Boko Haram ne suka karɓi Aso Rock, gidan shugaban ƙasa, na rantse da girman Allah da har yanzu suna nan ba wanda ya sai fitar da su. A daidai ku, a daidai sojojin Najeriya, wallahi in 'yan tawayen nan da a ce kamar yadda 'yan tawayen Sudan suka karɓi Khartoum, a ce 'yan Boko Haram ne ko 'yan bindiga suka karɓi Khartoum, da har yanzu Khartoum ta Abuja tana hannun 'yan ta'adda, sojojin Najeriya ba abin da za su iya yi. Amma yau aka je ka waye gari a cikin kaso 100, wallahi kusan kaso 90 yana hannun gwamnatin Sudan, wanda da kaso 90 yana hannun 'yan tawayen ne, yanzu kaso 90 yana hannun gwamnatin Sudan, sai dai kaso 10 kawai, shi ma bakin boda ne. Ka tsallaka Ethiopia, lokacin da aka yi faɗan Tigray, ka gani yadda 'yan tawayen Tigray suka fito da ƙarfinsu, suka dinga cin uban sojojin Ethiopia. Muna Ethiopia lokacin, shugaban ƙasar da kansa ya sa kaki, Ahmed waye ne na manta sunan shi, da kansa ya sa kaki ya zo ya yaƙi 'yan tawayen Tigray. Yanzu ba magana su, ya shafe tarihin su. Wallahi da Najeriya ne da har yanzu wannan 'yan tawayen Tigray ɗin nan suna nan, ba abin da zai faru sama da shekara 10. Wannan ina muku fa duka shekarun ba su wuce cikin shekara 4, 5 ba ne, 7 duka. Amma mu ga muna shekara 10 abin mu sai karuwa ke ta yi. Ka je ka shiga Yemen ka gani. Yemen sai ta kwaye sama da shekara 15 ba gwamnati, gabza faɗa ake. Wallahi da suka zo suka haɗa kansu suka tabbatar da cewa Turawa ne matsalar su, sai da suka kori gwamnatin ƙasar. Gwamnatin ƙasar da take haɗa baki da Turawa waɗanda suka mai da ƙasar Kamar yadda ƙasar mu take suna karɓan umarni, yadda suka daidaita ƙasar da suka gano ga matsalar su da kansu suka haɗa kai sai da suka kori gwamnatin Yemen, suka zo suka zauna. Yanzu ƙasar Yemen ba wai ta kare kanta ba, taimakawa wata ƙasa take yi, taimakawa wasu ƙasashen suke wayanda ake zalunta. Ku shaida ne, ba sai mun gaya muku ba. Amma yau a waye gari a tashi saboda zabin zunzurutun daudanci, muna neman shekara 15 tun muna Maiduguri, muka zo Zamfara, muka zo Katsina, muka zo Yobe, muka zo Adamawa, muka zo Kaduna, muka zo Kebbi, muka zo Neja. Yau aka waye gari gashi muna so mu shigo Kano, duk a cikin rikicin nan. Amma 'yan daudin sojojin Najeriya ba abin da kuka iya, sai dai ku fito ku ce su filiyan za ku ci ubansa, in an ce ka je ka gani, mu za ka gani. Ina laifin ka ce su Bello Turji za ku gani da su 'yan Boko Haram da tuni kun gama da su. Shekara 15 ana abu ɗaya abu sai dai ya karu, ku zo ku ce wai kuma wai a hakan wai ku ne kuke ikirarin za ku kare ƙasa. Kowa ku yake kallo, kowa ku yake kallo. To ni ba ta ku nake ba ƙananan sojoji, kuma da kwabanku ba da ku nake ba, ku tausayin ku ma nake ji. Da kun san abin da kuke yi, kun san kuma wani irin mulki kuke yi, da kun yi juyin mulki irin na Burkina Faso. Haka aka so a yi a Burkina Faso. Gashi nan captain ne, ba wani tsiya ba ne, Ibrahim Traore captain ne da abin ya dame shi, shi da kanshi da yake ya sa abin a ran shi sai da ya juyin mulki. Yanzu ga ƙasar nan ta wanzu. Haka aka so a yi a Niger. Shugaban ƙasar da kansa ya zo ce sojojinmu ba za.
Wato Ali Suwaga da kuma Malam Muhammadu suna samun turka-turka a wannan kwanaki. Wato Malam Muhammadu yana tuhumar cewa da Ali Suwaga wai bai isa ya nuna aƙida shi ta Shi'a ba a Saudiya. Malam Muhammadu, baka san wace ce Saudiya ba. A Saudiya kana da hurumin da kowace aƙida gare ka ka bayyana ta kuma ka yi abinka. Ba a isa a hana ka ba. Saboda 'yan Shi'a ma sukan zuwa aikin haji, sukan zuwa duk wata ibada wanda ka san kowace aƙida tana zuwa, kuma akan barin su sayi abinsu. To balle kai baƙin hauri. 'Yan ƙasan ma da ku 'yan Shi'a. Sannan a Saudiya 'yan ƙasar kuma da ko wanda ma ba sa bin Allah, ba sa addinin Allah har yanzu a ƙasar Saudiya. Don haka babu aibu wai ka ce wai ɗan Shi'a bai da dama. Ni ba ɗan Shi'a bane ba. Sannan Ali Suwaga shi karan kanshi ka ce taƙiyya yake, to tunda taƙiyya yake bai hito ya nuna ma cewa ba shi ɗan Shi'a ne. Kai wani hurumi kake da shi wanda zaka jangana mai Shi'a kai tsaye? Shi dai bai ce ɗan Shi'a bane, ka ce taƙiyya yake. To kuma mutumin da yake tukace yana taƙiyya, ai ko na tabbatar da cewa kana nufin kana zargin shi ne. Zargi ne kake. To abinda bai zarga kake zargi Muhammad to bai tabbata ba. Dan sai in Ali Suwaga, kuma Ali Suwaga ya sha fitowa ya ce shi ba dan Shi'a bane. Ya ce ya fitowa ya wanke kanshi ya ce shi ba dan Shi'a bane. To kai akan wani dalili sai ka makala shi a Shi'a? Akan wani dalili? Sannan kuma ire-iren ku ne ake samu suna da dabbanci da jahilci. Wato Malam Muhammadu, kai haƙuri. Idan ka lura da yawan ku ire-iren ku suna kallon wanda yake Saudiya ko mace ko mata idan suka je Saudiya kuna musu kallon da cewa zinace zinace ne yake kai Saudiya, wanda ƙarya ce. Gwamnatin Saudiya ba taɓa halitta gidan karuwai ba, amma a ƙasar ku fa Najeriya an halitta gidan karuwai. A ƙasar ku Najeriya an halatta a doka ka je a buɗe gidan karuwai har ma hukuma ta samu kwano da sauransu. Amma su fa har yanzu ba su yarda ba. Amma duk da haka idan mutum ya ji sai kun mai wannan zargi, sai kun mai wannan tonan sirri. Matan da kake so ka yaba su ma kuna sukan su, mazan ma ba za ku bar su ba. Don haka abin da muke kiran ire-iren ku ya kamata ku gane. Ka fahimci cewa kuna jayayya da mutum akan me? Akan rayuwa. Muna jayayya da kai akan matsalar gwamnati ko akan matsala kaza, matsaya yana. Shaksiyar mutum baka da hurumin da zaka dinga taɓa shaksiyar mutum. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare Ali Suwaga kuma ya tsare mai mutuncin shi. Kuma ire-iren ku Malam Muhammadu wanda muke ganin cewa kuna da sauran jahilci a kwakwalwarku, to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya buɗe muku kwakwalwarku, ya buɗe muku tunaninku kuma ku gane cewa
A koda yaushe idan muka zo muna gaya muku cewa gwamna Zulum mulkin mallaka suke, mulkin zalunci suke yi, mulkin danna na ƙasa suke yi, ba wanda ya iso ya fito ya yi abu sai dai wanda suka so ko kuma wanda suka yarda da shi. Amma kai daga zaran ka fito ka ce zaka faɗa ko kuma zaka ja da su, to sai sun kai ka ƙasa kuma baka isa kai komai ba. Hakan ya faru ne ko kuma in ce muku yau dai gaskiyar ta riga ta fito. A yau ne dai 'yan jam'iyyar ADC suka shirya taro Wanda suka gayyaci baki ta ko na ina na Najeriya, wanda suka zo suka shirya taron su na jam'iyyar ADC ko wanda za a iya cewa akwai ɗan takararsu a Magira, wanda kun ga irin zaluncin da gwamna Zulum ya mai da gidansa dan karere, akwai benaye, akwai gine-gine wanda shi Zulum ɗin da sauran waɗanda suke tafiya tafiyar su suka yi, amma ba wanda aka zo aka rushe sai nasa. Aka zo aka yi ta cece ku ce yanzu kusan shekara ɗaya. Bawan Allah nan dai a haka dai suke ta lallaba jam'iyyar su, suke ta ƙoƙarin dai su jawo ra'ayin matasa akan a fito a yi zaɓe ko kuma a yi kaza. Yau suka zo suka shirya taro. Taron nan fa da suka tashi shiryawa fa ba cewa suka yi za su yi taron nan a filin sukuwa ba, ba cewa suka yi za su yi taron nan a Sheraton ba, ba su ce za su yi taron nan a Gazargamu ba, ba su ce za su yi taron nan a inda gwamnati take da iko na Maiduguri ba. A wajen su ne suka samu suka tsara, wato ibitsinsu suka tsara na tim ɗinsu na jam'iyyar su. Na rantse da Allah suka gayyaci kowa, sai da bakin nan suka ɗauko tun daga kai, tun daga uwa duniya, wasu daga Abuja, wasu daga Kano, wasu daga Lagos, wasu daga ina, sai da suka zo fa. Amma wallahi al'azum gwamna Zulum ya je ya turo 'yan sanda suka zo suka hana wannan taron. Ba fa rigima za su yi ba, ko ba ta'addanci za su yi ba, 'yan takara ne wanda duk arewacin Najeriya ana irin wannan abin. Amma a Maiduguri in dai kai ba APC ba kuma ba akan jam'iyyar APC kake ba, to baka isa ka yi motsi ba, kuma baka isa ka ja da gwamna ba. A wannan karan nake ba Anto Magira shawara, Maiduguri da kuke ganin tafa daban take da sauran state state, daban take da sauran state state. Baka isa ka zo ka ce zaka yi mulkin nan ba fa. Ko da ma a ce yau an yi zaɓe ka ci zaɓe, wallahi in kaga ka mulki Maiduguri sai dai idan addu'a ne kuma Allah ya riga ya rubuta. Amma muddin da wa'annan suna mulki ko, na rantse da Allah in ban da ɗauru ɗauran nan ba abin da za a yi, sai dai idan Allah ya kawo canji. In Allah ya riga ya ce kai ne, to duk abin da za su yi bayan da za su iya. Amma wallahi al'azin an yi ɗaya, an yi biyu, an yi ukai, har Monday ma ke an sa wuta saboda zaɓe. An dangula, an yi komai da kuke gani saboda zaɓe, komai sai riga sun mamaye shi in dai a ɓangaren Maiduguri ne. To wallahi sai dai ka dage da addu'a kuma a ci gaba da wayarwa matasa kai. Amma ni ina da yakinin cewa ko zaɓen nan kaci in dai a Maiduguri ne ba a wani gurin ba, wallahi zai yi wahala a baka, sai dai idan Allah ya riga ya rubuto maka kamar yadda Allah ya rubuto wa Abba Gida Gida. Wallahi malam sun tara mutane, sun kawo baki, ba su tada rigima ba, wajensu daban, ba layi suka biyo fito ba, ba zanga-zanga suka yi ba, babu abin da suka yi wa'annan mutanen. Kawai sun ƙirƙiri jama'ar su, za a zo a yi taro a ƙara wa matasa kwari, kawai aka zo aka watsa wannan abubuwan gabaki ɗaya ba a yi shi ba. Amma a koda yaushe idan muka zo muna gaya muku cewa wannan gwamnan azzalumin gwamna ne, ɗan ta'adda ne, mai mulkin mallaka ne, in dai ba ra'ayinsa ba baka isa ka yi magana baka isa ka to magana ba, amma mutane ba sa yadda. Yau dai kun gani da idon ku,